Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da sallah. To da fatan mun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya sa muna daga cikin bayin da aka ‘yanta a wannan wata na Ramadan mai albarka. Allah kuma Ubangiji ya sa ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗin baɗaɗa. To barkanmu da dawowa hutun sallah, kuma za mu ɗora kamar yadda muka saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 22. Bayan sun yi sallama da Gogo suka fita, sai wata sassanyen iska da ake ta sa Safina jin sauƙin gajiyar kasuwar nan da ta wajen aiki da mata cikin zuciyarta. Sai ta ɗan ji ta saka yau. Farida na nuna mata bidiyon kayan da za ta saka ranar dina da ta je fitin ta gansu. Da haka lokacin da suka fita can wajen idonta na kan wayar. Sai da ta ɗago tukuna sannan ta kyakkyawan gani. Motar da ta ɗauke ta ɗazu ce. Mota Aliyu ce a gabanta. Ita Farida ta buɗe gidan gaba da ta shiga a ɗazun ta hakince, yayin da ƙawata ta kuma ta buɗe ƙofar baya ita ma. Lokaci guda sai ta ji wani abu mai nauyi ya cika bakinta. Tahir. A cikin wani faffaɗan waje mai kama da mahaɗar samari da 'yan mata, wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da suna daga sahun mutanen da suka goga a idanunsu kwallin tambaɗewa da rashin bin duk wata hanya daidai. Don ko baka zurfafa kallon ka ba, shigarsu kaɗai za ta ɗauki hankalin duk wani mutumin arziki ya danna masa jan lamba. Balle kuma idan idanunka suka gano maka tururin hayaƙin da ke tashi a bakunan da yawa daga cikinsu, idan ka ɗebe warin sauran abubuwan mayen da ke yawo a tsakaninsu da baka isa ka ce ga adadinsu ba. A cikin ɗaya daga teburan wajen, Tahir ya zuƙi taba da ke hannunsa, sannan a hankali ya fesar da hayaƙinta daga cikin ƙofofin hancinsa, yayin da idanunsa ke kan wayarsa da yake dannawa. Daga can tsallaken teburin da yake zaune abokinsa Malo ya jiyo daga kallon wata yarinya da ke rawa a can gefe, ya kalle shi yana dariya. Sannan ya lalubo wani ashir ya maka kafin ya ce, "Kaga Anita, ashe ta dawo, sai na ciwa yarinyar nan wallahi." Ya faɗa yana sake juya ya kalli yarinya. Sai dai jin Tahir ɗin bai bashi amsa ba ya sa ya juyo ya sake kallon sa. Sai ya ga hankalinsa har a lokacin yana kan wayar, alamun ko kaɗan bai ji shi ba ma. Tote, ya kira shi da inkiyar da kowa ya san shi a wajen. Sunan da ke ɓoye shi daga ainihin Tahir ɗin da yake a idanun duniya, a idanun ‘yan uwansa da ma duk wanda zai raɓe shi idan har ba a wannan duniya yake ba. Kuma jin ya kira shi ne yasa ya juyo ya kalle shi, hayaƙin tabarsa na yawo a kan fuskarsa. Wai tunanin me kake yi ne? Me yake ɗauke hankalinka haka? Tahir ya ja tsaki ya sake kai tabar bakinsa ya zuƙa. Wannan karan ya haɗiye hayaƙin a cikinsa. Dan da ya buɗe bakinsa ya magana babu abin da ya fito. Ka bari kawai Malo, na kasa shawo kan yarinyar nan ne har yanzu. Sai yawo da hankalina kawai take. Malo ya wata bahaguwar dariya sannan ya miƙa masa hannu alamun ya bashi tabar. Ya miƙo masa kuwa ya karɓa. Kai da me kake tunani? Za ka same ta cikin sauƙi? Ai tun daga lokacin da ka gano ta da kuma inda take, ya kamata ka san cewa ba za ka samu komai cikin ruwan sanyi ba. Ya gyaɗa kansa yana ajiye wayar hannunsa. Na sani, shi yasa ma kaga har yanzu ina dagewa. Amma na fara tunanin wataƙila ƙoƙarina ba zai isa ba. Wataƙila sai na haɗa da wani abun. Don tana ƙoƙarin ɓata min lokaci da yawa ne. Wani abu kamar me? Malam ya tambaya sannan ya wata bazuƙar ƙarshe ya cilla da ita a gefen wajen. Ko ma meye Malo, ko ma meye, dan ba abin da ba zan yi ba saboda burina ya cika. Sai ya gyaɗa kansa. Ka ƙara mata wani lokacin da ya mu gani, gwara komai ya tafi daidai. Komai ya tafi natural yadda idan mai faruwa ma ta faru, babu wanda zai ɗora aya tambaya a kanka. Tahir ya sake jin wani tsaki sannan ya juya gefe yana cije baki. Alamun koma me yake yawo a cikin kan nasa abu ne da ke cin ruhinsa yana nukurkusarsa. Abu ne da yake kwana yana tashi da shi a koda yaushe. Irin abin da yake jin watakila ko ransa ne zai iya haɗawa ya bayar idan har zai samu tabbatuwarsa. Wai ya Nafisa ne? Me kuke ciki da ita? Malam ya tambaya yana nufin matarsa. Sai ya girgiza kansa kawai. Na gama da ita fa. Na gaya maka na gama da ita. Lokaci kawai na bata kafin na karɓi ‘yata. Dan yanzu a cikin ‘yan uwana bana jin akwai inda zan kai ta da ba za a karɓe ta ba. Sun riga sun gama yarda da maganganuna. Malo ya gyaɗa kansa. Ka kwantar da hankalinka to tunda baka da wata matsala. Ka ci gaba da bin yarinyar nan kawai. Ni ina ji a jikina ba abin da muka tsara da zai ƙi faruwa. Kawai tana jan zaranta ne yanzu kafin a kai ƙarshe ko kuma ya tsinke. Ya ƙara shi magana yana yin alamar datsewa da yatsunsa guda biyu kamar almakashi.
Tahir ya bi hannun nasa da kallo, sannan ya gyaɗa kansa. Shi ma ba karaya yayi ba, dan ba zai taɓa karaya ba har sai burinsa da manufarsa sun tabbata kamar yadda ya daɗe yana tsarawa. Zai ci gaba da bin Safina tana jansa har lokaci ya kai su ga abin da yake hari.
Ƙarfe 8:30 na dare. A karo na ƙalilan ɗin da Aliyu zai iya tunawa, yau ya kunna tivin da ke falon gidansa. Da haka kurin bayan Muhammad ya zo ya karɓi motarsa ya fita, sai ya ji gidan ya masa shiru da yawa. Saboda tun yamma suke tare da Muhammad ɗin yana bashi labarin duk wasu shirye-shiryen bikin nasa da ake yi. Allah ya sani abubuwan da yake riƙewa ma a cikin maganganun nasa kaɗan ne. Kawai yana riƙe iya wasu abubuwan da ya san zai iya tambayarsa ne, ko kuma ya ɗago shi idan ya nemi ya kakare. Bai tafi ba sai bayan da suka yi sallar la'asar, sannan ya ɗauki motar tasa ya fita da cewar zai je ya kai amarya tasa wasu wajaje. Dan shi ta jirgi ya zo, tasa motar sai jibi direban da ya biya zai ƙaraso masa da ita daga can Kebbin. Amma duk da haka ya ce masa da motar tasa da zai karɓa amaryar tasa za ta yi duk wasu zirga-zirgar biki. Shi ya sa ma bayan da ya ɗauki motar ya tafi, sai kawai ya kira bakanikensa Friday suka yi magana cewar ya fito masa da tsohuwar motarsa daga gareji ya gyara. Don tun lokacin da ya sayi wannan ɗin, bayan wani ɗan ƙaramin accident da ya yi da waccan, sai ya ce wa Friday ɗin ya ajiye ta a gareji har sai ya neme ta. Shi bai ma san cewa damage ɗin motar ya yi yawa ba sai a yanzu da Friday ɗin ya gama lissafa masa abubuwan da za a sake. Kuma da suka gama wayar, shi kansa sai da ya sake lissafi sannan ya tura masa kuɗin. Bayan ya dawo daga masallacin magariba ne ji gidan ya yi masa shiru da ya tuno da hirarrakin da suka yi da Muhammad ɗin. Shi ya sa ma ya kunna tibin. Ya yi renewing ɗin subscription ɗinsa na Netflix, sannan ya canza tsarin kujerun ɗakin. Ya ture two stars ɗin da ke kallon tibin da dogayen kafafunsa da suka fito ta cikin gajeren wandon da inda yana gida irinsa ne a jikinsa. Sannan ya jawo three seater ɗin ya saita ta a tsaye tana kallon tibin. Abincin da Muhammad ya shigo musu da shi ya je ya ɗauko plate da zazzage a ciki, sannan ya kwaso robobin ruwa guda bakwai ya taho da su. Ya kashe duka fitilun falon sannan ya saki labule. Kuma da ya zauna sai da ya fara kiran Najashi da har yanzu yake asibiti ya ji a jikinsa. Bayan haka suka yi magana da wani abokinsa Sani da ke kwana da shi akan bil ɗin magungunan da aka sake kawowa. Kuma yana sauke wayar don ma kar ya manta ya tura musu da kuɗin, sannan ya miƙe kafafunsa gaba ɗaya akan kujerar, ya ɗauki remote da plate ɗin abincinsa. Wani fim ɗin Liam Neeson ya zaɓa a Netflix ɗin ya kunna sannan ya fara cin abincin. Kuma kamar kullum, kamar ko da yaushe da fina-finan mutumin ke burge shi, sai tunaninsa da ma kwakwalwarsa gaba ɗaya suka nutse a cikin fim ɗin yayin da yake cin abincin da lokacin da ya kai rabinsa ya shanye robar ruwan nan guda uku. Minti 30 da wani abu a cikin fim ɗin aka nuno lokacin da wata mata za ta fita daga cikin wani gida, sai mijinta ya riƙo hannunta yana mata magana. Kamar da ta tsaya akan hoton hannun bai fi ficewar sakan guda ba, amma har an yi gaba ya dawo da shi ya sake tsaya akan daidai lokacin da mijin ya riƙo hannun nata. Idonsa ya tsaya akan yatsun, kafin a hankali nasa hoton ya maye gurbinsa a cikin idanunsa. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Mabambantan hotunan hannun Safina da ya sha ɗauka a cikin kansa suka dinga haska a cikin idanunsa bi da bi. Daga wannan sai wannan, har zuwa ɗazu da ranar da ta kula yadda yake kallon hannun nata. Ya tuno yadda ta kalle shi, sannan ta kalli hannun nata, kafin ta dunƙule shi a lokaci guda ta janye. Sai kawai ya rufe idanunsa gaba ɗaya yana tambayar kansa meye ne wai da hannun nata. Me yake gani a jikin yatsun da yake jin baya son daina kallon su? Bayan haka ma me yasa duk yadda yake kaiwa ga daure zuciyarsa akan yarinya dole sai an samu wasu abubuwan da ba sa barin zuciyar tasa ta huta game da ita? Dan tun daga ranar da ya fara mafarki da ita, tun daga lokacin da ya ganta a mafarkin nan nasa, baya jin ta taɓa fita daga lissafin tunaninsa. Wataƙila yadda ya ganta a tsayen nan, haka ta samu waje ma a cikin kansa ta tsaya. A hankali ya buɗe idanun nasa, sannan ya jawo wata robar ruwan ya buɗe, don jiya maƙogwaronsa ya bushe a lokaci guda. Sai da ya sha kusan rabi, sannan ya ajiye, ya kunna fim ɗin ya ci gaba da kalla. Amma ba a cikakken minti 5 ba, wayarsa ta yi ƙara da kiran Muhammad. "Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri." Abin da ya fara ji ya faɗa kenan da ya ɗauki wayar. Sai kawai ya shiru bai ce komai ba, ya ci gaba da sauraron sa. "Wallahi wani accident ne ya faru, Aliyu. Mukullin motar ne ya faɗa cikin wata kwalbata a nan unguwar da muka zo. Kuma mun yi iyaka bakin ƙoƙarinmu ne da wasu samari a nan, babu ta yadda za a iya fito da shi. Shi ne na ce bara in ji ko akwai spare a wajenka." Ba shiri Aliyu ya yi murmushi yana girgiza kansa. "Zama da masu laifi ya sa ka koyi kowane salansu, Muhammad. Ni kake ta karyewa da murya haka saboda mukulli ya faɗi? No, ka gane? Kuna ina yanzu?" Ya katse shi. "Muna cikin GRA, babu nisa da inda kake. Just send me the location, gani nan." Okay.
Da haka suka kashe wayar. Ya kalli abincin da bai fi rabi ya ci ba, sai kawai ya ɗauke shi ya kai shi kicin. Ya samu murfi ya rufe, sannan ya ɗan tsaya ya kalli kicin ɗin yana lissafin tun da gobe yana gida zai zauna ya gyaran gidan gaba ɗaya. Da haka ya juya ya koma ɗaki, ya tsuguna ƙafafunsa a ƙasa, ya buɗe ƙarshen wata chest drawer da ke gefen wardrobe. A ciki kwalaye ne kala-kala. Ya lalubo wani ƙarami ya buɗe ya ɗauko spare key ɗin a cikinsa, sannan ya rufe, ya miƙe. Da a ce Muhammad kaɗai zai je ya samu a wajen, ba zai canza kayan jikinsa daga gajeren wandon nan da t-shirt ɗin ba. Amma ya san dole yana tare da amaryar tasa ne, don haka ya buɗe wardrobe ɗin ya fito da wasu fararen kaya da ya fara gani a sama kawai ya saka su. Babu ko hula a kansa ya koma falo inda ya ɗauki wallet ɗinsa da kuma wayarsa ya saka a aljihu tare da mukullin. Sannan ya ɗauki robar ruwa guda ɗaya ya fita. Gidansa babu nisa ko kaɗan da main titi, don haka tun kafin ya ƙarasa ma ya tsaye da wani mai keke napep. Ya shiga kawai ya ce da shi mu je, sannan ya fito da wayarsa ya kunna data ya tafi neman location ɗin da Muhammad ɗin ya tura masa. Shi ya dinga gaya mai napep ɗin inda zai yi. A haka har suka ƙarasa cikin wani layi mai kwalta da manyan gidaje inda ya hango su. Kusan kowane gida sun kunna fitila, hakan ya sa ko ina tare yake a layin da haske. Idonsa ya hango masa Muhammad ɗin tare da wasu maza biyu a can gaban kwalbatin da alamar har yanzu suna gwada sa'a su ne ta neman mukullin. Sai kuma wasu mata guda uku a tsaye a jikin motar tasa. Mu miƙe wajen mazan can, abin da ya ce da mai napep ɗin kenan. Kuma lokacin da suka ƙarasa suka gota matan, kansa ya juya laliban fito da walet ɗinsa daga aljihu, don haka bai ga fuskokinsu ba. Ya ciro 3,000 a cikin walet ɗin ya miƙa mai napep ɗin lokacin da ya tsaya a gaban su Muhammad. Na gode ranka ya daɗe. Mai napep ɗin ya fara godiya da sanin ko kusa ko alama kuɗinsa ba su kai haka ba. Sai kawai ya bubbuga kafaɗarsa yana murmushi sannan ya fita. Muhammad ya jiyo ganinsa kamar daga sama. Wai har ka zo? Eh, gaskiya na yadda likita baya makara. Allah ya sauwaƙe maka. Kawai ya ce da shi, sannan suka gaisa da sauran mazan da suka ba su wuri, jin cewa an kawo wani mukullin. Ka gansu can, na sa ta yi wani broda ɗin ta waya ya zo ya tafi da su tunda dama mun gama. To shi ma ka gan shi har yanzu bai ƙaraso ba, bayan ya ce yana kusa. Muhammad ya faɗa yana nuna masa can jikin motarsa inda safari da ke tsaye. Sai shi ma ya juya ya kalle su. Kuma a lokaci guda idanunsa ya tsaya akan wani abu da bai gama tantancewa ba. Kafin ya ce ita da ƙawayenta ne? Eh, da sisters ɗinta ne da kuma ƙawarta. Mu je ku gaisa. Allah ya yi yau za ku fara haɗuwa. Muhammad ɗin ya faɗa yana yin gaba. Sai ya bi bayansa idanunsa akan abin da yake son tabbatarwa. A lokaci guda kuma yana gaya wa kansa cewa ba hakan ba ne. Sai dai da kowane taku da suke yi zuwa gaban, banda tabbatarwa babu abin da kwakwalwarsa take ƙara yi, har zuwa lokacin da dukkaninsa suka juyo suka kalle su. Ko kuma ya ce ta juyo ta kalle shi, don kai tsaye idanunta a kansa suka sauka. Safina, Safinan da yake aiki tare da ita kullum, Safinan da suka rabu ɗazu da rana, sannan Safinan da ya gama tunaninta ɗazu. Zo, bakinsa ya faɗi yana kallonta daidai lokacin da suka ƙaraso gaban nasu. Muhammad da ya buɗe baki yana shirin gabatar da shi, ba shi da magana tasa ta katse, yana kallon Aliyu da kuma Safinan da ya tabbatar ita yake kallo. Tsaya, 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 tsaya. Ka santa ne? A ina? Muhammad ɗin ya tambaya kafin ma Safina ta yi wani yunƙuri. Dan kamar yadda sauran safari da suke kallonsa da mamaki, haka ita ma take kallonsa. Na santa, tare muke aiki. Kuma kafin Muhammad ya yi magana, sai Farida ta riga shi wannan karan. Ikon Allah, Safina ashe kin riga ni sanin Aliyun da ake ta bani labari. Da haka suka shiga gaida shi, kuma kafin Muhammad ya gama wani bayani da yake wa Farida, wata mota ta yi fakin a gabansu. Ya Tahir sai yanzu, tun ɗazu muke jiran ka. Farida ta faɗa lokacin da wani saurayi yake fitowa daga cikin motar. Wallahi na ɗan yi nisa ne, kuma bana son ce ba zan zo in ɗauke ku ba. Ya faɗa yana miƙa Muhammad ɗan hannu, sannan shi ma da yake tsaye miƙo masa suka gaisa. Ai da ka ce kana nesa ma da ba za mu jira ka ba. Shi yasa na ki faɗa miki, tunda kin ce tare da Safina kuke. Ya faɗa yana juya ya kalli Safina. Wani abu da ya faru akan idan Aliyu da ke sauraron su. To yanzu ya za a yi kenan? Ga motoci nan har guda biyu. Cewar Muhammad yana haɗe hannayensa a ƙirji, idanunsa akan Farida, wadda ta yi murmushi tana kallon sa ita ma. Kawai za mu biya ya Tahir ɗin, tunda kaga gida zai je direct, kuma mun sa ya zo. To shi kenan, amma zo ki ji tukunna. Da haka ta bi shi suka koma gefe suna magana. Sai Aliyu kawai ya zagaya ya buɗe motar ya shiga ciki lokacin da idansa ya kula da magana da Tahir ke yi wa Safina. Gawar Farida ta koma can jikin motar Tahir ɗin ta tsaya tana danna wayarta.
Yana shiga cikin mota ya zube wayarsa da wallet a wajen da ke tsakanin kujeru biyu na gaba, sannan ya rufe ƙofar. Idansa ya tsaya kyam a madubin da ke gaba, inda ta cikinsa yake hango Tahir na ci gaba da wa Safina magana. Ya buɗe robar ruwa hannunsa ya sha ba tare da ya ɗauki idanunsa ba. A lokacin ne kuma ya ga saurayin ya ƙara matsa kusa da ita sosai yana ci gaba da magana, fuskarsa cike da fara'a. Sai kawai ya sa hannu ya ɗauko wayarsa da ya ajiye a gefe, sannan ya kunna ta. A cikin jerin lambobin wayarsa ya lalubo sunan Safina, sannan ya danna kira. Idansa na kallonta ta cikin madubin lokacin da ta ɗago wayar ta kalla, ta juya ta kalli mota sannan ta ɗauka. Tahir ɗin na tsaye a gefenta da murmushinsa. Assalamu alaikum, ya ji muryarta yana kuma kallon motsawar bakinta. Wa alaikum salam. Come here. Abin da ya faɗa kenan kafin ya kashe wayar. Ya sake wulla ta wajen da ya ɗauke ta, sannan ya ci gaba da kallon yadda ta yi wa Tahir ɗin magana kafin ta taho. Idansa ya tsaya akan Tahir ɗin da ya biyo ta da kallo bayan ta yi gaba. Kuma haka kurum sai ya ga kamar idanunsa sun canza a lokaci guda. Hasken murmushin nan ya tafi, sai wani abu da bai tantance bai maye gurbinsa. Amma kafin hankalinsa ya tsaya a kai, Safina ta buɗe mota ta shiga tare da wata sallamar. Bayan ya amsa sai ya juyo ya kalle ta sosai, sannan ya ce, me yasa kika fito da daddare? Na'am? Ta tambaya mamaki fal fuskarta. Kin ji ni fa. Sai ya ga kamar ta haɗiye wani abu a maƙogaranta. Tun da yamma muka fito, kuma shirye-shiryen bikin Faridan ake. Na san ka sani tun da gashi ka san Muhammad ɗin da za ta aura. Ya gyaɗa kansa. Daga yau kun gama? Ko za a sake yi? Ya tambaya yana yin alama da hannunsa. Ban sani ba. Sai ya sake gyaɗa kai. Waye wancan kuma? Ya Tahir, ɗan uwan su Farida ne. Kafin ya sake buɗe bakinsa sai kawai suka ji ana ƙwanƙwasa glass ɗin motar ta ɓangaren Safina. A tare suka juya a lokaci guda. Tahir ɗin ne, kafin ya ci wani abu kuma Safina ta sauke glass ɗin. Ki fito za mu wuce, ya faɗa idanunsa na kallonsa ba Safinan ba. To, yana ji ta amsa sai kawai ya danna lock ɗin da ke gefensa gaba ɗaya ƙofofin suka rufe. Sannan ya danna wani lock ɗin ya rufe ta ga ɓangaren Safina, ya tayar da mota ya ja ta ya bar wajen. Laila. A cikin shirin ɗakin murya Alhaji Abdulrazak ta fito a hankali da harfin sunan matar tasa wadda ke zaune a bakin gadonta bayan ya zo ya iske ta a cikin ɗakinta. Wannan ne karo na uku da ya furta sunan nata ba tare da ta ɗago fuskarta ba tun bayan fitar Zara'un da ya shigo ya tadda su suna magana tare. Sai ya gyaɗa kansa yana ci gaba da kallonta. Lallai na daɗa tabbatarwa da cewa da gaske kike a wannan tsarin da kika ɗauka. Tunda har yau tsawon sati 2 kenan tun bayan dawowata daga tafiya, ban ga ko gifta ki a cikin gidan nan ba. Saɓanin a baya duk da kin ɗauki wannan aƙidar kina zuwa inda nake. Shi yasa yanzu na zo da kaina don ki tabbatar min abin da kike nufi game da zaman da kike ci gaba da yi a ƙarƙashin mutumin da baki san darajarsa ba. Ya kai ƙarshen maganganun yana ci gaba da kallonta. Yana ci gaba da kallon yadda take motsa hannunta akan duwatsun les ɗin da take sanye da shi. Wani les mai kalar ruwan makuba da ratsin fulawoyi masu kalar ruwan ƙasa. Kalar da ta ƙara fito da hasken fatar ta ɗal wanda ke ɓoye shekarunta a idanun duk wanda ya kalle ta. Don ko shi kansa da ya shigo ya arba da ita a yanzu, sai da ya tuna wani lokaci can baya da ya wuce. Lokacin da ta zo gidan da sunan amaryarsa. Lokacin da idan ya kalle ta, yake lissafa cewa ya yi sallama da duk wani baƙin ciki irin na sha'anin aure a rayuwarsa. Ba zai ƙara fuskanta irin abin da ya fuskanta game da matarsa ta farko ba. Abin da bai sani ba shine, kamar yadda kowace mace take mabambanciya a duniyar nan, to haka matsala ko alkhairin da ke tattare da ita ma yake. Dan abin da ya san ya fuskanta tare da Laila, daban ne da abin da ya sani game da tsohuwar matarsa. Wataƙila ma wani abu ne da har a lahira zai tashi da shi damfara a cikin zuciyarsa. Bayan shirin da ya gifta tsawon sakanni da yin maganarsa, sai ta ɗago ta kalle shi da idanunta wanda da ya kalle su, sai ya ga su ne kaɗai abin da ya bambanta daga kwalliyar jikinta. Dan a cikinsu babu wani annuri ko kuma wani hasken da ya san su da su. Fayau suke kawai, ɗauke da wani duhu da wataƙila wanda ta so ta bayyana ne kaɗai zai iya gani. Ni kuma tunanina na baka dukkanin wani abu da za a iya kira da daraja a duniyan nan. Dan har ayyanawa nake a cikin raina cewa wataƙila duk inda ka ji an ambaci kalmar daraja ko kuma halacci, wataƙila hotona ne zai fara zuwa kanka. Dan abin da na yi da kuma wanda nake yi yanzu, ba na jin idan Allah zai baka aron shekaru 1000 nan gaba a duniyan nan, za ka samu wadda za ta jure maka su cikin sauƙi kamar yadda ka same ni. Bai ce komai ba, ta ci gaba idanunta a cikin nasa. Duk abin da kaga yana faruwa yanzu shi na yanke wa kaina da kuma zuciyata. Sauran hukuncin yana hannunka ne, kamar yadda ka saba zartar da komai bisa son ranka. Bai ce komai ba, yana tsaye kawai yana kallonta daga inda yake.
Sai bayan da ya tabbatar da ta gama magana sannan ce, duka akan zancen ɗanki ne kike kallo na kina gaya min irin waɗannan maganganun, Laila? Sai ta girgiza kanta. Ba akan ɗana ba ne, akan ƙaunar da ka raba tsakanin uwa da ɗanta ne. Akan mamakin irin zuciyar da ke ƙirjinka ne. Akan mamakin yadda kowaye baka taɓa yi ba game da dukkanin abubuwan da ka aikata, balle ka hango rikirkitaccen ginin da kake tunanin ka kafa shi. Shiru ya ratsa cikin kan Alhaji Abdulrazak na tsawon lokaci yayin da yake kallonta. Dan bayan shirin ɗakin, yana jin wani shirin ma daban da ke amsa a cikin kan nasa. Kuma bai san tsawon wani lokaci ya shafe yana biya kalaman da ke yawo a cikin kansa ba, kafin ya furta, Laila, Aliyu ya rasu, baya duniyan nan.
Tarƙa shi. A lallai tsanar da ke tsakanin Alhaji Abdulrazak da ɗanshi Aliyu ta girmama. Ka ga ɗan ba da jimawa ba? Ka ga ɗan da zahirin idanunka ka zo ka ce wa uwarsa ya mutu? Kai, wannan mutum bai yi ba. To ma jima gani yanda mai rai ya mutu. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum, Abokiyar Hira.